Ta hanyar za a gano irin bala'in da suka yi da irin cin amana da suka yi da irin cin mutunci da suka yi mana. Tun yanzu dai muna gani sun zo sun ce ba mun ce su mu kwashe kayan mu ba, to sun zo har da kayan da ba na so har na gwamnati suna kwashewa. Kun ga wannan ba ci gaban jiha ba ne. Sannan bugu da ƙari, kuna gani saboda jin haushi na rasa mulki da suka yi, ga ma'aikata nan, ku duba ku ga halin da suke ciki. An kasa biyan ma'aikata saboda kuma aikin Allah ne, Allah ne ya ƙi su, ba wai mutane suka ƙi su ba. To saboda haka su ba hushi da mutane, har in wani abu ne su yi tuba ga Allah bisa ga zaluncin da sun kawo mutane, ko Allah zai gafarta musu.
Masu kallonmu da sauraronmu, muna tare da wani jigo a jam'iyyar PDP kuma ɗan takarar majalisar dokoki daga wannan ƙaramar hukuma zuwa majalisar a jihar Zamfara, wanda za mu ji sunan shi daga bakin shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A farko ina fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Honorable Sanusi Ahmad Dosara, a ɗan takarar ɗan majalisa Maradun ta ɗaya. Wannan shine cikakken sunana, kuma kamar dai yadda kuka sani, kun san daga inda na hito, kuma kun san irin abubuwan da suka faru a wancan yanki tun daga kama daga zaɓen shugaban ƙasa har zuwa zaɓen gwamna, da irin abubuwan da suka faru. Kasancewar ni ne dan majalisa wanda ya kowa zama kusa da shi, wato ainihin tsohon gwamna, gwamna mai ci a lokacin da aka yi zaɓe. Bisa ga alhaƙiƙa na fuskanci barazana da ƙalubale daga ni har mutane na a lokacin wancan zaɓe. Duk wanda ya je Maradun Local Government ya san cewa jam'iyyar PDP tana da jama'a kuma tana tare da al'umma. To bisa ga haka shi yasa suka yi duba da idan suka yadda aka yi zaɓen nan tsakani da Allah, to za a ji kunya. To sai suka dawo suka ɗauki wata sabuwar hanya wadda za su zo su hana zaɓen ko ta halin kaka, ta hanyar amfani da jami'an tsaro da amfani da 'yan daba, sannan da amfani ma da kacokan sarakuna. Sun yi amfani da su wajen hana al'umma zaɓe a wancan yanki namu na Maradun Local Government. Sannan musamman yanki na wannan yanki na Maradun ta ɗaya, wanda wannan mazaɓa gwamna yake, sannan kuma dukkan wasu jigajigai na Maradun Local Government a wannan yanki suke, sun tayar mana da hankali. Musamman ni gari na Dosara, sun ci mana mutunci, wanda wannan abu in ba ku manta ba ya yawo a media lokacin da ya wuce, wanda zaɓe a gari na mata sun hito kwansu da kwarkwatarsu da matasa da tsofaffi domin su zaɓi jam'iyyar PDP. To aka ga idan aka basu suka zaɓi wannan jam'iyya, to za a kawo naƙasu ga jam'iyyar APC a wannan yanki namu. To shi yasa aka yi amfani da jami'an tsaro, ina da tabbaci akan haka, aka yi amfani da 'yan daba, aka yi amfani da sarakuna. Lokacin da aka je aka hana zaɓe, in ji 'yan daba a yanki na, ni da kaina a matsayina na ɗan takara ni tashi ni je ne inviting ɗin sojoji domin su zo su kwantar da zuma. Mayawa ta uku sai ga ta huɗu suka zo, kuma suka zo na ɗauko su tun daga can suka zo. Su ma dai babu wani abu da suka tsina na balma suka goyi bayan wancan yanki, wanda wallahi na ga tashin hankali ga irin abubuwan da aka yi. Sannan sarakunan garin, muna da sarakuna guda biyu, muna da uban ƙasa, sannan kuma muna da wani sarki wanda aka ce ma sarkin Baura. Su waɗannan su suka yi amfani da ƙarfinsu na mulki, suka zo duk wanda ya ce zai zaɓi PDP sai an zane shi gaban mutane. Sannan kuma da suka ga wannan bai cikin gari ma aka yawata, duk inda aka isku gungun wasu mutane na 'yan PDP, wallahi sai an zane su, wai saboda ɗaya su ji tsoro. Kama hita batun wai mutane, ni kaina nan wallahi mata na da nake aure a some aka kawo su a gida, wallahi an sumar da su a wurin zaɓe. Ni dai a rayuwata wallahi ban taɓa ganin tashin hankali da cin mutunci da cin zarafi ba irin cin mutuncin da aka yi min a yankina na zaɓe. Sannan na je na bi hanyar mataki, na je na yi ma sojoji magana, suka zo ba su tsina na komi ba. Daga nan na ce bari in tashi in je wurin 'yan sanda ko za su yi wani abu. Na je suka ce mota ba mai. Aka je aka sau mai, suka ce ba su ga makulli ba, suka ɓata lokaci.
'Yan sanda da suka zo suka je suka goyi bayan su. To waɗannan su ne matsalolin da suka faru. Sannan a can cikin garin Maradun akwai ma presiding officer wanda an kai hira da shi, wanda aka ɗora ma bindiga a kai, aka ce ko yayi abin da aka so ko kuma a ɗauki rayuwar shi. To duka haka aka yi zaɓen. Sannan idan suka je aka ƙyarga runwa aka ga mun samu ƙuri'u, sai a zauna a yayyaga ƙuri'un, sai a ɗauko wasu ƙuri'u sai a mai gurbin su. Wasu wurare kuma sai a yi ma ƙuri'un dameji. Ina tabbata muku cewa dukan agent ɗina na mazaɓata guda uku, Dosara Birnin Ƙaya, Maradun North, Maradun South, waɗannan duka mazaɓu guda uku ba zaɓe aka yi ba, an dai unhwani da ƙarfin mulki ne. Lokacin da aka je za a kammala zaɓe, to duk inda suka san cewa PDP ta samu rinjaye, sai a aika da jami'an tsaro da 'yan daba, sai a faffasa runhunan, a ɗaukaki akwatin, su je cikin gida su zauna su yi abin da suke so. To saboda haka dai abin nake so duniya ta sani, duk da dai ya yawo media kwanakin baya cewa wannan yanki namu ba zaɓe aka yi ba, an dai zaɓe na son zuciya, wanda na tabbata, na yi imani da za a ce kowa ya zo ya zaɓi ra'ayi ne, na tabbatar da APC ba za ta samu runwa ko guda a wannan yankin. To shi yasa suka yi amfani da wannan saboda gada a yi kunya. Amma dai alhamdulillahi, insha Allahu muna sa rai, insha Allahu za a kwato mana haƙƙinmu, kuma in Allah ya yarda muke da nasara, kuma za ku ga wannan in Allah ya yarda.
Ganin cewa kun tattara dukkan bayanai kuma kun je kotu, wani ƙwarin gwiwa kake da shi ganin cewa haƙƙin ku za a dawo muku da shi?
A insha Allah, wannan ni duk lokacin ma da aka yi magana kotu, wallahi sai hankali na ya kwanta, sai na ji rayuwata ta yi sanyi, tunda irin walakancin da suka yi mana, da a ce babu kotu to da nan muke da bakin ciki. Amma yanzu duk lokacin da aka yi magana kotu, wallahi sai in ji na ji daɗi ga rayuwata, saboda su kansu waɗanda suke karɓar bayananmu, wallahi duk wanda na faɗa ma bayani sai ya ji daɗi, sai ya ce wallahi case ɗina mai sauƙi ne, saboda ganin irin abubuwan da sun kai. Kuma abubuwa ne waɗanda ba an yi su a ɓoye ba, a bainar jama'a aka yi su, kuma kowa ya gani, kuma muna da hujjoji akan wannan ko waɗanne iri, insha Allah ta'ala.
Masha Allah.
Da ƙarshen ne sakonka ga al'ummar yankinka?
A farko dai saƙona da zan iya zuwa ga al'ummar yankina shine da Allah su ƙara haƙuri. Na san cewa sun damu da kujera ta da ba a karɓa ba, to su yi haƙuri, in Allah ya yarda kujera za ta dawo hannunsu. Sannan kuma ina son wannan sabon gwamnati su ci gaba da yi mata fatan alkhairi. Sannan kuma gada su saran su da cewa duk abin da suke so da hawan gwamnatin nan ai dole sai an same shi, saboda tsakani da Allah wannan gwamnati da za ta shuɗe ba ƙaramar ɓanna ta yi jihar nan ba. Amma ta wannan hanya ta waɗannan jajirtattun mutane da aka wato ainihin ƙaddamar jiya, wato transition committee, to ta hanyar za a gano irin bala'in da suka yi da irin cin amana da suka yi da irin cin mutunci da suka yi mana. Tun yanzu dai muna gani sun zo sun ce ba mun ce su mu kwashe kayan mu ba, to sun zo har da kayan da ba na so har na gwamnati suna kwashewa. Kun ga wannan ba ci gaban jiha ba ne. Sannan bugu da ƙari, kuna gani saboda jin haushi na rasa mulki da suka yi, ga ma'aikata nan, ku duba ku ga halin da suke ciki, an kasa biyan ma'aikata, saboda kuma aikin Allah ne, Allah ne ya ƙi su, ba wai mutane suka ƙi su ba. To saboda haka su ba hushi da mutane, har in wani abu ne su yi tuba ga Allah bisa ga zaluncin da sun kawo mutane, ko Allah zai gafarta musu insha Allah ta'ala.
To muna godiya ƙwarai.